أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني، المنزل عليه: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصيرا وكان ربك قديرا، وعلى آله حق قدر الدار العظيم. السلام عليكم. Manyan baƙi da aka gayyata zuwa wannan walima na ɗaurin aure na Tijjani Abul Abbas Bashir Tahir Usman, musamman baƙinmu daga Kano masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Musa Garba Gashuwa da tawagarsa masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahaba, da sauran manyan baƙi da suka zo maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Ba za mu tsawaita sosai ba, za mu yi kalma ɗaya ko biyu ne sai mu bawa masu yabo waɗanda sun riga sun iso kuma sun zo daga nesa. Da farko, a dukkan halittar Allah babu halittar da Allah ya ɗaura wa aure cewa da aure za su zo duniya daga mutane sai aljanu. Su kaɗai ne waɗanda wato Allah ya ɗaura musu sunan aure, musamman dai ma mutane Allah ya girmama su da wannan. Idan muka ce za mu duba Alkur'ani, za mu ga mutane kaɗai ne Allah ya ɗaura wa cewa kafin ka zo duniya sai an yi shiri, an yi tsari, an je an nemo. In aka zo ba kawai za a haife ka ba, dan ba wai jikinka ake nema ba, hankalinka da nutsuwanka da addininka ake so. To in za a aure dole sai shi miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in kun zo neman aure ku nema wa 'ya'yanku uwaye na gari. Sai ya je ya nema. Idan ya nema shi ma ba za a bashi ba, shi ma sai an je an bincika shi. Yadda shi ma sai da ya binciko ta ya nemo, su ma iyayen yarinyar ba su ba da ba sai sun bincika mijin sannan su bashi. Sannan idan aka zo aka ɗaura auren, sai ya zama a cikin dukkan al'adan ɗan adam ba wani abin da ya game dukkan 'yan adam, har waɗanda suka ce ba Allah suna aure. Ba taɓa wata al'umma saboda kafirci ya mata ita kwata-kwata ba ta aure ba al'umma. Dole sai an yi aure. Tun daga zamanin Annabi Adam har yau har alƙiyama ɗaya ba taɓa wata al'umma ko duwatsu take bautawa ko rana ko wata sai sun yi aure dole. Kuma a dukkan ayyukan da ɗan adam ke aikata babu wanda musulunci ya karɓa ba sharaɗi. Ko ya aka yi shi musulunci ya yarda da shi sai aure. Ma'ana aure ko na arna masu bautan wuta ne suka ɗaura abinsu suka musulunta, ba za a ce kai ku zuwa muku irin na musulunci wancan da kuka yi kan tsarin kafirci kuka yi ba, ba za a yi ba. Wancan na kafircin Allah ya karɓa. Ba ta mace da miji su musulunta ce a haf ai a coci kuka yi auren kwayi, ai wancan bai yi ba, ku zo a muku kan ala sharɗi kitabillahi wa sunnati rasuli, ba za a ce ba. A wancan da kuka yi yayi. Sai dai kuna musulmin ne za ku yi to sai ku yi na musulunci, amma ko da ba musulmin ba ne suka yi nasu na kafirci, in suka musulunta auren can na da yayi. Shi kadai ne wanda Allah ya buga stamp saboda darajarsa. Ko arna masu bautan gumaka suka yi abinsu, ko da tsarin ba addu'a ba fatiha, misali suka ce gaban gunki ake so a yi kaza, sai Allah ce na karɓi auren ba sharadi. Shi yasa da ya zo ba mu labarin Abu Lahabi da ya faɗi cewa zai sa shi a wuta, sai ya ce wa mar'atuhu, ya ce da matarsa. Kaga da bai yarda da auren ba karuwarsa zai ce ko farkarsa ko kawarsa. Tun da ya ce matarsa, da bai yarda da auren ba ba zai kira ta matarsa ba. Kiransa matarsa ya yarda da dukkan auren arna ƴan uwa Abuja ne cewa Allah ya yarda da auren su.
Sannan kuma wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama in Allah yana so ya girmama abu sai ya mai da Annabi ya zama abin koyi. Shi ne alaihi salatu wassalam, wato zai zo ya ga da ya za a yi. To da yake yana so ya girmama aure, yana so ya girmama zuwan mutum duniya, sai ya kawo Annabi a matsayin misali, ya zo ya koyar da yadda za a yi auren na alaihi salatu wassalam, kuma daki daki. Akwai mutumin da yake da ra'ayin ya auri mace ɗaya, bai da ra'ayin ƙara mata kishiya har mutuwa. Amma abin mamaki, in an samu wanda a cikin jama'a musulmi zai ya ce wani bature ne, wani ɗan boko ne, wani ba ruwansa, matarsa ɗaya. Bayan ba haka ba ne. Kuma abin takaici, shi ma sai riƙa jin eh, shi baturen ne, shi ɗan bokon ne, shi wayayyen ne. Maimakon inda da karatu da ilimi ya ji cewa sunnan Annabi yake yi. Zama da mata ɗayan shi ma wata sunna ce da Annabi ya taɓa koyarwa a wata marhala ta rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri matarsa ta fari, sai da Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara mata yarda, shekarunsa 25, shekaranta 50, ita kaɗai ya zauna da ita, bai taɓa mata kishiya ba har Allah ya karɓi ranta. Dan Allah ya ba mu darasi na zama da mace ɗaya ko bai bayar ba? Ya bayar ko bai bayar ba? Ku ba amsa mana. Da haka kenan idan mutum ya ce da mata ɗaya zai zauna ba zai mata kishiya ba, kamata ya yi ya ji cewa sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama wanda shi ya koyar, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya koyar da zama da mace ɗaya ba kishiya a wata marhala ta rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Sannan ana ji yan uwa, sannan da yake Annabi yana koyar da karatun zamantakewa aure kashi daki daki. A zaman farko ya koya wa mai son zama da mata ɗaya ya ake zama da mata ɗaya. Ya zama da sai da Khadija har ta rasu, da ta rasu ma yaƙin aure. Sai da aka tuntube shi tukunna, ya Rasulullahi, mun ga tun da sai da Khadija ta rasu baka magana aure, me zai hana a nema maka ko bazawara ko budurwa? Ya ce bazawara kaman wace, budurwa kaman wace? Aka ce bazawara akwai matar sahibinka da ya rasu, Sakaranu dan Amrin Al'amiri, akwai matarsa wato sai da Ramlatu bintu Zam'a al'a'a, no, sai da Saudatu bintu Zam'a Al'amiriya, wacce take 'ya'yan babbanni ne suka yi aure dama. To in ka yadda a nemo maka aurenta, ko kuma in budurwa ce yar sahibinka Abubakar Aisha. A nasara sai ce wa Kaulatu da ta kawo wannan shawaran ta je, dan shi Annabi yakan karɓi abubuwa in sun bijiro daga fadar Allah suke, ba daga shi wanda ya zo da abin ba. Da haka sai ce ta je, bismillah. Da ta je, masu magana nan su mana haƙuri mana. Muna jira su gama sai mu ci gaba. Su bar abin da suke ko mu jira su gama? Ko muke jira ku bar abin da kuke muka ce ko? Ana ji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Khawlatu bintu Zama, sai da Khawlatu bintu Hakimin ta je. Da ta je ta samu baban Saudatu, shine Zam'a, ba musulmi ba ne. Na zo neman yarka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce mijinta ya rasu kwanan baya. Ya ce a'a, wannan wa zai kishi a suruki? Ba fa musulmi ba ne jama'a, ba fa musulmi ba ne, bai imani ba, amma ce kuf'un karimun, kuf'un wannan ai in dai an ce kafa'a ake duba aure, wannan ya wuce kowa ma, sallallahu alaihi wasallama. Aka ɗaura auren. Da aka je neman sai da Aisha, aka samu Ummu Ruman a gida mahaifiyarta, ta ce to gashi baban nata Abubakar ya riga an roƙi aurenta ma wato Jubairu dan Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf, kuma Jubairu nan babansa ya roma masa auren, amma mu jira ya dawo. Da Abubakar ya dawo aka gaya masa, ya ce ba damuwa, Allah da Allah bai shirya wani abu ba da wannan magana ba ta taso ba. Bari in je in ga baban Jubairu in ji me zai faru. Yana shiga sai ya samu dattijo a zaune, matarsa ta haushi da faɗa, eh, ka ɗauki ‘yarmu, ka ɗauki ɗanmu ka aura musu ‘yarsu bayan ka san ta canja addini.
Ba addinin Qurayshawa na bautan gunki take ba, ta shiga addinin Muhammadu, ta canja mana dan mu ta mai da shi sabe, ma'ana ya bar addini, wato wasabi'ina mai canja addini. Lokacin ka musu sai ce kar saba ko sabatu ma in ku biyu ne. To sai yana jin haka Abubakar sai ya ɓoye farin ciki a zuci, yana jin daɗin magana cewa ba su jira suna so a warware baikon nan. Shi kenan dattijo kuma na shiru, mata sai faɗa take, sai ya dubi dattijo, tunda shi ba zai magana da mace ba, da dattijo ɗan uwansa ne. Ya ce ka ji abin da take faɗa? Sai ce wallahi haka take ta faɗa tun ɗazu. Ma'ana dattijo ba ya yadda kenan ko? Kaga an warware baiko cikin kwanciyar hankali. Yana dawowa sai ya ce kaulatu ki je ki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo da maganar ɗaurin aure. Sai aka ɗaura auren sai da Aisha da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma ita Saudatu ta tare tun a Makka saboda ta kula masa da 'ya'yansa, su ne Ummu Kalsum da Fatima alaihi salam. Saboda ita babbar 'yar Zainab tana gidan miji, shine sunansa Abul As ibn Rabi' al-Abshami. Ita kuma Ruqayya tana gidan mijinta Sayyidina Usman al-Amawi al-Umawi. To sai ya zama ita kuma sai da Aisha aka jinkirtar da tarewanta sai da aka yi jira koma Madina. To kaga nan in ka lura darasin masu mata ɗaɗɗaya ya ƙare. Annabi ya ga musu darasu, an ɗaga allo. Yanzu allon na masu mata biyu ne. Daga kan Khadija, duk mai son zama da mata ɗaya har mutuwa, annabi ya gama bashi karatu, an sallame shi, ya ɗaga allon sai je ta koma. Kar ya ƙara kiran kansa bature, kar ya ƙara kiran kansa ɗan boko waye, ya kira kansa mai bin sunnan manzon Allah. Dan ita ma annabi bai taɓa mata kishiya ba, kuma haka ya zauna da ita, ya yi ta mata kirari har ƙarshen rayuwarsa. Sai da ya zama duk ran da ƙanwarta ta zo ziyara a Madina, wallahi muryar ƙanwan kawai ke ji sai ga hankalinsa ya tashi, ya tuna da Khadija. Sunanta Hala. Da ta shigo ta yi magana ya ji muryan, sai da Aisha ta ce duk sai mun gane a gidan yau, wallahi ya tuna da Khadija. Kai ana zaune lafiya, ba ranar sallah ba ba ranar biki ba, annabi zai sa a siyo dabba a yanka, ya ce a rarraba wa ƙawayen Khadija. Ba fa biki ake ba, haka kawai ana zaune kalau. Ba dan kuma ba, saboda wannan ahadi na alkawarin zama takewa da ya daɗi, annabi bai manta da mata ɗaya da ya rayuwa ita kaɗai daga ita sai shi ba. Kaga ya gama koya mana zama da mata ɗaya ko bai koyar ba? Musulmin da ke son koya wannan, don Allah kare ya ƙara kiran kansa bature, kare ya ƙara kiransa wayen ɗan boko, ya kira kansa mai bin sunnan manzon Allah. Dan shi ma kaga mutu kare ba har tara su bai mata kishiya ba. Ba an gama ba? Saura mai koyon mata, mai son zama da mata biyu ba ƙari, akwai yin su ko babu? To sai ya sa da annabi ya zo ƙara aure, bai yi aure ɗaya ba, biyu ya yi lokaci guda, dan darasin na mai mata biyu ne. Kuma aka raba, ɗaya bazawara, ɗaya budurwa. Da ya zauna su alaihi salatu wassalam har aka zo Madina, ɗakunan su aka fara ginawa bayan ɗakin manzara sallallahu da aka gama masallaci suka tare. Kaga nan ya koya mana mai son zama da mata biyu, shi ma nasa darasin ya ƙare. Yanzu za a wuce mata biyu a jirgin mai son zama da mata fiye da biyu. Bayan na annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri sayyida Zainabu bintu Khuzaima Ummul masakin. Wannan baiwar Allah wata 2 ke da kwanaki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dauranta ta rasu. Shi za bata shahara sosai wurin malaman sira ba. Da ta rasu sai daidai lokacin aka dace sayyidina akwai sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shine mijin sayyida Hafsa, ana ji sunansa Khunais ibn Huzafa as-Sahami radiyallahu anhu, ya rasu. Hafsa yar Umar da ta gama ta gaba, sai na Umar ya tashi ya je ya samu Usmanu. A daidai lokacin matan Usmanu yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu bayan yaƙin Badar. Ya samu Usmanu ya ce, Usmanu, ina daɗa jaddada maka ta'aziyyar rasuwan matarka yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba a samu irin yar annabi, amma ga yata mijinta ya rasu, ko ita ma za ka aura tunda na ga matarka ta rasu. Usmanu da kunya sai ce, abin da za a yi, da Allah ka bar lokaci, zan yi shawara, zan zo har gida in same ka, abin da duk na yanki. Da aka kwan biyu sai ya je har gidan Umar, sai ya ce masa, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na jin zan yi aure a tsakanin nan kusa kusa. Shikenan ya ce ba damuwa. Sai Abubakar, sai Umar ya tashi ya je gidan Abubakar, ya ce ga ‘yata Hafsa binti Umar, Ta gama ta kaba, mijinta Khunais da ya rasu, na ce ko za ka aura? To gara Usman ya bashi uzuri ko Abubakar ko kanzil ko tak bai ce mara, kawai kallon sa ya shiru. Abun ya bar zafi, ya bar ciwo, sai ya tashi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, na kawo ƙaran sahabbanka Abubakar da Usmanu, gara ma Usmanu ya ban uzuri, amma Abubakar wallahi shiru ya mu, abun ya mun ciwo. Sai annabi ya murmushi yace ya tazawwaju Hafsata man huwa khairun min Usman, wa yatazawwaju Usman man huwa khairun min Hafsa. Kar ka damu, wanda ya fi Usmanu shi ne zai auri Hafsa, shi ma Usmanu zai auri wacce ta fi Hafsa. Kaga waye ya fi Usmanu bayan Umaru babanta? Abubakar ya yi shiru bai amsa ba. Wa kenan? Manzon Allah. Wace ce tafi Hafsa, tafi dukkan 'ya'yan duniya ma wanda ba 'yar manzon Allah ba? Ita ce sai da Ummu Kalsum, 'yar manzon Allah, ta fi 'yar Umaru. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri sai da Hafsa binti Umar. Usmanu kuma aka mayar masa da kanwar matarsa marigayiya, ita ce Ummu Kalsum, kanwar sai da Ruqayya alaihi salam. Daga nan kuma bayan nan sai Sayyida Ummu Salama bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya radiyallahu anha, Hindu kenan, bintu ainihin alkunyanta Ummu Salama. Salama ba Salma ba, Salama namiji ne ɗanta, Salama Ibnu Abi Salama. Akwai ɗan uwansa Umar ibn Abi Salama, akwai ƙanwarsa Zainab bintu Abi Salama, duka agololi ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan baiwar Allah da mijinta ya rasu Abu Salama, Abu Salama ya rawaito mata hadisi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya ce mata, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi babu musulmin da musiba zai sama ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati yazi wa aghnibni khairan min, sai Allah ya bashi fiye da abin da ya rasa. To da ta riƙe wannan hadisi, ran da Abu Salama ya rasu sai ta ce to ina miji irin Abu Salama, farkon imani, farkon hijiratun Habasha, tare da shi muka zauna, gashi da kula da haƙƙin iyali, gashi da tsayuwa, a ce ya rasu, wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zan faɗa ne kawai dan imani, ba dan na yadda akwai ma miji irin Abu Salama ba, barantana wanda ya fi shi, amma zan faɗa dan na yi imani da abin da Annabi ya faɗa. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ta faɗa me zai faru? Tana gama ta gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko yana neman aurenta. Da Allah ta ga amfani inna lillahi ko bata gani ba? Ta ce kai, na gode, na gode, na gode, sai da ina da matsaloli guda uku. Aka tambaye ta menene, ta ce na farko ni mace ce, inni imra'atun musinna, mace ce mai shekaru, na ga yawanci matansa masu ƙananan shekaru ne. Na biyu kuma ni mace ce mai tsananin kishi. Na uku kuma ni mace ce musbiya, mai yawan 'ya'ya, kar in zo in cika masa gida da 'ya'ya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ma zakarti min as-sinni fa ana asannu minki, wa amma ma zakarti min al-ghira fa adu la an yusibu anki, wa amma ma zakarti min as-sibyan fa ila Allah wa ila rasulih. Abinda kika ambata na shekaru, mata na kika fi shekaru, amma ni kan ko mijin naki marigayi Abu Salama na fi shekaru baranta nan ki. Sannan abinda kika ambata na kishi zan roƙi Allah ya yaye miki. Abinda kika ambata na ‘ya'ya kuma sun zama iyalan Allah da manzonsa. To daga lokacin da ta tare gidan manzon Allah, ba sai an gaya maka ba, Annabi ganin sa ma ya fi komi daɗi, ina ga zama da shi. Ta ce kai yanzu da ta ji daɗin zama da Annabi sai ta ce yanzu ya Rasulullahi, wai mace kan in ta je lahira ta auri miji fiye da ɗaya, gidan wa za ta tare ne? Gidan tsohon mijinta ko kuma gidan mijinta wanda take gidansa yanzu? Tana so ta ji makomanta a lahira, za a kai ta gidan manzo Allah ko za ta koma gidan tsohon mijinta Abu Salama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi yace Ummu Salama, in an je lahira zaɓi za a bata, sai ta zaɓi ahsanuhum akhlaqan, wanda ya fi kyan halaye. Kin ga kyan hali yayi amfani a duniya, yayi amfani a lahira. To nan kuma sai da ta ji makomanta hankali da ya kwanta, sai ta tausaya shi tsohon mijin. Ta ce ya Rasulullah, shi kwan yana son matarsa, ya Allah zai da shi kenan. Sai ce Ummu Salama, kar ki damu, Allah sai ya jera mata masu kama da ita sak yawan mazan, sai a ce kowa ya ɗauka.
Kowa zai je rungume guda ɗaya ce ni na samu na asalin, ni na samu na asalin, sauran duka photocopy suka samu. To kaga a ran lahira ba wani abun takaici ko kowa ko ya ne wanda zana ma fi sirri min gille ikhwana ala sirri mutaqabilina. To wannan bayan ta tare, Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Zainabu bintu Jashi, 'yar gwaggwansa, sunan uwarta Umaymatu bintu Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf, matar Zaidu ɗan Harisata wanda Annabi ya taɓa yin tabanninsa. Zaidun nan idan an taɓa yin kidnapping mai albarka, wallahi babu kamar sace Zaidu da aka yi. Shi bayi da abin da zai biya waɗanda suka sace shi, ko lahira aljanna ba su bai biya su ba, dan aljanna ba ta kai manzon Allah ba. Shi ko gida Annabi suka kawo shi. Bawan Allah nan yana ƙarami, Banu Kalbin ne, Balarabe ne cikin Banu Kalbin, Banu Qudaa, mutanen Sham. Aka sace shi, shi da mamansa, aka kai su kasuwa aka saida. Shikenan Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid al-Asadi ya je Sham, sai ya ga bai kamata ya dawo bai wa gwaggonsa Khadija bintu Khuwailid tsaraba ba. Sai ya ga Zaidu a kasuwa, sai ya so. Da ya sayo shi sai kawo sai da Khadija kyauta. Sai da Khadija ko duk abin da aka bata mai tsada Annabi take bawa. Zaidun nan sai ta ba manzon Allah shi. Dan Allah an kyauta masa ko ba kyauta mar ba? Ba kyau. Ai wannan kidnapping da shine kidnapping kan da sai ai ta roƙon Allah ai ta yi. In na gida Annabi za a kai ka. To shikenan Zaidun nan yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai babban sai ya zo Makka ya gan shi. Ya ce wannan kamar Zaidu. Ya ce ni ne babba. Ka gane? Ce na gane ka babba. Me kake anan? Sai ce ai yanzu ina wajen sabon mai gidana Muhammadu bin Abdullahi Al-Amin. Sai ya ce to zan je in ɗauko baban naka mu zo mu yi belin ka, mu zo mu fanshe ka. Ya je ya zo da baban, suka zo da Annabi sai ce ya sayi da Bani Hashim, ya sayi da kaumi. Ya ce mun zo wurinka don Allah kan ɗan mu Zaidu ka ba mu fansansa. Annabi ya ce awa khairun min haza? Wallahi jama'a, ba a taɓa wanda komi aka nema wurinsa sai ya baka better offer kamar Annabi Muhammadu. In ka nema abu sai ce bana ma fiye da abin da ka nema ba, bana muku fiye da wannan. Suka ce me ya Abul Qasim? Ya ce abin da zan muku shine zan kira shi, in ya zaɓe ku ɗauke shi kyauta ku tafi da shi, amma in ya zaɓe ni fa, fama ana billazi akhtaru ala man iktarani shay'an. Ni ga al'adata wallahi duk wanda ya zaɓe ni ba na zaɓen wani abu a kansa. To da na zo nan nace ya Rasulullahi, mu ma mun zaɓe ka, tunda baka zaɓen wani abu kan wanda ya zaɓe ka, wallahi mu ma kai muka zaɓa, sallallahu alaihi wasallam. To shikenan da aka kira Zaidu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan suwa? Ya ce eh wannan babana ne, wannan babbana ni ba. Ya ce kai mai gidana ne. Ya ce to sun zo suna son su tafi da kai, in ka yadda na ba su damar su tafi da kai kyauta, in kuma za ka zauna ne. To wallahi Zaidu bai ba da amsa sai da ya fashe da kuka. Ya ce wallahi na gwammaci in zauna da kai ina bawa akan in koma gidan iyayena ina da. Suka dubi juna, Zaidu da lafiyan ka kaza yi mota kan kyauce? Ya ce wallahi ni na san me na gani a tattare da wannan ba Allah, ba zan rabu da shi ba. To Annabi da karamci da iyauci sai ya kama hannun Zaidu ya je da shi ƙofar Ka'aba, ya daga ce daga yau na mai da Zaidu ɗana, kar a ƙara kiransa Zaidu ibn Harisa, ta sunansa Zaidu ibn Muhammad, kuma daga yau ɗana ne, na yi tabanninsa. Iyayen da suka ga haka sai hankalinsu ya kwanta, suka koma ƙasansu. Zaidu ya zo da ake Zaidu ibn Muhammad, sai da Qur'ani ya soke hukunci tabanni, wa ma ja'ala adiyahum abna'ahum wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum wa la yaqulu al-haqqa wa la yasqum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Aka ce daga yau duk wanda aka yi tabanni ya koma amsa sunan babansa, an soke. Sai aka kuma ce masa Zaidu ibn Harisata. To da Zainab bintu Jahshin ta isa aure, jama'a, saboda kyanta, saboda yar goggon manzon Allah ne, za ka yi mamaki in ta yi kyau? Ai ba mamaki. Shikenan saboda kyanta, ana ji ko ana ji? Sai ta ce ku yi haƙuri da Allah. Sai aka ce to wanda zai aure ta, ana gani kamar Annabi da kansa ne zai aure ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni ka in dai za ku bani dama da sai in nema wa Zaid ibn Harisata. Sai suka ce to ya Rasulullah, Zaid duk da dai ɗa ne Balarabe, amma kuma ai ba a manta ba an taɓa sai da shi ya zama bawa, dan haka ya Rasulullahi mu dai da kai ne ka nemi auren. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ni dai Zaidun nake nema. Sai Qur'ani ya sauka ce wa ma kana lil mu'minin Wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wani mumini bai isa ba, wata mumina bata isa ba Allah da manzon su yanke hukunci su je suna da zabi. A ba su da zabi, wannan ba su da wannan dama. Wanda ya saba Allah da manzon sa ya bata bata bayyana. Sai dan uwanta Abdullahi bin Jahsh ya ce wallahi na yadda shine mu'minin. Wala mu'minatin, ita ma Zainabu tace ta yadda. Aka daura auren. Zaidun bai jin daɗin zama da ita. Daga baya dai kullum yana roƙo Annabi ya masa izini ya sake ta. Wa yasa kullu ja an amallahu alaihi, ai an amallahu alaihi bil islam, wa an amta alaihi, ai an amta alaihi bil itqi, cewa amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kullum ya nemi shawara Annabi ce ka riƙe matanka ka ji tsoron Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa auren ba zai je ko ina ba, a ƙarshe zai sake ta kuma shi zai aure ta. Shine wa tukfi fi nafsika mallahu mubdi, abin da Annabi ke koya wanda kuma Allah zai bayyana a ƙarshe, yake koya a zuciya wanda Allah zai bayyana. Wa takshan nasu, ma'ana kana jin kunyan mutane ba tsoro ba. Ai ba Annabi limamin annaba ba, annabawan ma allazina yuballighuna risalati Allah wa yakshawnahu wa la yakshawna ahadan illa Allah. Kaga ko ma mu ba su kai liman ba, in dai ma mu haka suke, ai liman ya fi su. Yana nuna shi kunya ne ba tsoro ba ne. Kuma Annabi dama an san shi ya fi budurwar da aka lulluɓe za a kai ta gidan miji kunya. Haka waɗanda suka rayu da shi suka siffanta shi alaihi salatu wassalam. Da haka alaihi salatu wassalam sai ya zama a ƙarshe Zaidu bai shawara da shi bai sake ta. Sai Allah falamma ka Zaidu bin Wataran zawwajnaka ha, ba Allah ya masa umarni a aure ta ba ne, a'a, Allah ya ace na aura ma ita, ba zan aura ma ba, na aura ma. Zainabu kullum tana alfahari ma sauran mata ne sallallahu alaihi wasallam, zawwaja kunna a ahali kunna wa zawwajani Allah min fawqi samawati sab. Yake take cewa ku iyayenku ba fanki da bi izni alihin ko iyayenku suka aure da ku, ni kuma Allah ne ya daura mun aure daga sama, wahayi ya sauko. To wannan Anas dan Malik yana faɗi cikin hadisin Bukhari, ba a taɓa auren da Annabi yayi walima aka ci nama aka ci masa aka ci abinci kamar Zainab bintu Jahsh ba, saboda Allah ne ya daura auren. A dalilin wannan ma'ayatul hijab ta sauka, la tadkhulu buyutan nabi illa yuzan lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin za tu'tum farkulu zuwa ƙarshe. To wannan aure mai albarka Zainab bintu Jahshin, bayan ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya auri akwai Ramlatu, ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Ita kuma mijinta wato sunansa Ubaidullah ibn Jahshin al-Asadi, kanin Abdullah ibn Jahshin. Ya aure ta, an je Habashi sai ya zama Kirista, a'udhu billahi. To da aka yi haka shine sai takaici ta kulle kanta a ɗaki tana ta kuka. Annabi saboda tausayi ya gaya wa Najashi in ta gama idda a ɗaura masa aure da ita saboda tausayawa. A taƙaice yan uwa, wannan sai da Ummu Habiba sai shekara ta 7 suka dawo Madina ta tare. Sannan akwai sai da Juwairiya bintul Haris al-Mustalaqiya, yar Banul Mustalik. Da aka yi yaƙin Banul Mustalik aka ci su da yaƙi, aka kamo ta, sai ta nemi a bata dama ta fanshi kanta. Sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimaka mata. Annabi ce bana miki fiye da haka ba. Yace menene? Yace in yantar da ke in aure ki. Tace na yadda. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sai duka waɗanda suka kama yan uwanta a dangi fiye da gidaje 100 haka aka yantar da su. A sai da Aisha tace ban taɓa ganin mace mai albarka irin ta ba. Sannan daga nan sai bayan sai da Juwairiya akwai mun faɗi sai da Khadija, mun faɗi sai da Aisha, mun faɗi sai da Hafsa, mun faɗi sai da Ummu Salama, mun faɗi sai da Zainab bintu Jashi, mun faɗi sai da Juwairiya, sai da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, wacce take Bayahudiya ce. Ita kuma ita ma da aka ci su da yaƙi da aka zo ta nemi fansa. Annabi sallallahu alaihi ce ba na miki fiye da wannan ba. Tace amun ya Rasulullahi. Yace in yanta take aure. Tace wallahi na yadda, ni a jahiliya tun kan na ganka ma ina son auren ka. Yace ya aka kika san da ni? Tace ai ina zaune da tsohon mijina, wata rana ne mafarki wani wata dan daren 14 ya sauko a kirjina. Da gari yawa ina gaya mana, maimakon ya fasara mun ya dube ne ya kwashe inda mai. Yace na san wanda kike nufi, sarkin Laraba Muhammadu ke nufi. Tun daga lokacin na gane fasarar mafarkin, wata ran zan aure ka. Sallallahu alaihi wasallam. Tana son Annabi matuƙa, dan lokacin da yake ciwon ajali ma har tana cewa kai ya Rasulullahi, da Allah zai cire ma ciwon nan ya daura mun ka warke, wallahi da na so.
To ka san mata ba sa rabuwa, sai suka kalla juna in kaji. Annabi na kwance, suna gani kamar fuskarsa baya kallon su, sai kawai suka ji ce duk ku tashi ku kurkure bakin ku. Suka ce daga me ya Rasulullah? Ya ce daga nama ƴar uwanku, wallahi da gaske take. To wannan sai da wato Safiya kenan. Akwai sai da Mariyatul Qibtiyya bintu Shamun, wacce aka kawo daga bisa, ita ku yanga ce Ummu Ibrahim. Akwai ƴar wacce Sirinu, annabi ya ɗauki Sirinu ya bawa Hassanu dan Sabit mawaƙinsa, ita kuma ya sadaka ta yi wa Sayyidina Ibrahim. Ran da ta haife shi da daddaren, annabi ya ce musu da safe da aka yi sallah asuba, jiya ku yanga ta ta haifa mun da, kuma na sa man sunan babana Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam. To yana jariri yana shan nono Allah ya karɓe shi, kusan shekara ta 10 ta kama. Bayan nan ba daɗe ba babansa shugaban halitta shi ba ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama. To sai waɗannan dai shine a takaicen takaitawa zamantakewar rayuwa na aure a gidan manzon Allah. Da Allah ya tashi girmama annabi, don tun da zaman da aka yi tun daga Makka har Madina, farkon zaman Madina cikin zuhudu da gudun duniya, annabi ɗabi'arsa ce zuhudu, ba koya yake ba. Yadda Allah ya jarabe mu da son duniya, haka Allah ya halicce shi da zuhudu sallallahu alaihi wasallam. Daga baya da abin duniya ya samu, matan suka zo suka roƙe shi. Wannan ta ce ya Rasulullahi, ni ina neman, ina buƙatar gwal, wannan ina buƙatar kaza, wannan ina buƙatar kaza. To sai bai ji daɗi ba, waɗansu abubuwan ma suka ƙaru kan waɗannan, sai ce to daga yau ma ya yi ila'i ba shi ba su wata guda, ya rantse daga yau ba zai kula su wata guda. To shi kenan hankalinsu ya tashi, suka yi ta lissafi, da suka yi sa'a watan ya zama ɗan kwana 29. Da ya sauko sai da Aisha ta ce Allah, a firgice ba muke, muna jin tsoro kar ya zama in wata bai shiga 30 ba mu muka yi laifi. Watan nan muna ta lissafi yau kwana 29. Ya ce ai watan ɗan 29 ne. Sai aya ta sauka ta ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila la kunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ayatu takhir kenan, a ba su zaɓi, in sun zaɓi duniya Allah annabi ya ba su abin da suke so na duniya gaba ɗaya, sun zaɓi Allah da manzonsa kuma su zauna da shi, to Allah ya tana musu babban lada a lahira. Ya fara da sai da Aisha, ya ce amma ki shawara da iyayenki. Ta ce ya zo Allah, wannan sai na shawarci iyayena, wallahi na zaɓi Allah da manzonsa. Sai ta ce amma ina buƙatar alfarma ɗaya. Ya ce mene? Ce kar ka biya wa sauran matan me na zaɓa. Sai ce a ni Allah da ya aiko ni mai ɓoyewa ba, ya aiko ni mai bayyanawa, haka ba zan koyi musu ba. Shikenan duka suka zaɓi Allah da manzonsa. A taƙaice an musu jaraba sun ci ko ba su ci ba? In an yi jaraba an ce akwai sakamako babu? Da Allah ya zama sakamako sai ya ce to daga yau la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin, kai walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Rasulullah, daga yau bai halatta maka ka ƙaro musu waɗansu kishiyoyi ba waɗannan mata. Dan Allah akwai aya mai daɗi a wurin mace kamar aya da take kana ƙara mata kishiya? Akwai? Kamar yadda a wurin maza ba aya mai daɗi kamar ayan fankin ma ɗaba lakum nisa'i masna wasu na sauran ba. Har cewa suke maza su ba namijin da bai haddace wannan ayan ba, ko bai iya fatiha ba to ya haddace wannan kan. Sai ya fara iya ta masa ne iya fatiha, saboda ta ba daban ƙara aure. To a wurin mata ko ba aya mai daɗi kamar da tace la yullaka nisa min ba'di wala an tabaddala bi, kuma Allah bai yadda ka canja suka sake su ka auri waɗansu ba. Wala an tabaddala min walau a'jabaka rusuluna ko ya min kyansu illa ma malakat yaminuk, sai dai bayin ka ya Rasulullahi. To matan suka ji daɗi cewa daga yau ba saki kuma ba kishiya. Karatu ya yi daɗi ko bai ba? Ya yi daɗi. To shi ma annabi wannan sai zama Allah ya jarabe shi ko? Kuma ya ci jaraba ya yi biyayya. Da ya yi biyayya shi ma amar sakamakon da aka zo ko ba za a yi ba? Za a mar. To shi ko da aka zo saka masa shi ma sai aka zo aka yi soke wannan hukunci. Aka ce ya yi annabi inna ahalanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Fama malakat yaminuka mimma fa Allahu alayka, kai wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati atana maka, kai wa imra'atan mu'minatan in wahaba Allahu sa'ada in arada nafsaka khalisatan laka min dunil mu'minin.
Ya kai wannan babban annabi, wancan doka an soke ta, daga yau mun halatta maka matan da ka biya sadakinsu na aure da kuma kuyanginka da ka mallaka, sannan waɗanda ka ciyo, wanda ka samu a ganima, sannan wa banati ammika, ƴaƴan babbaninka, duk wacce ta ma kaga kana son aure ka aura. Wa bana, wato ƴan uwan babanka Abdullahi kenan. Wa banati ammatika, ƴaƴan gwaggwanayenka, duk wacce ta ma ka aura ka aura. Wa banati khalika, ƴaƴan kawunanka, dangin sai da Amina az-Zuhriya, Banu Zurata, wacce ta ma dukka aura. Wa banati khalatika, ƴaƴan yafin da nayanka, ƴan uwan sai da Amina mata, in suka biya, wanda kake so ka aura ka aura. Allati hatanna ma aka, wanda suka hijira tare da kai ya Rasulullahi, suka zo Madina. Kai ba su kadai ba ma, wamra'atan mu'minatan in wahaban nafsa nabi in arada nabi sai khalisatan laka min dunir. Duk wata mace mumina ma da take ta ba da kanta ma manzon Allah, in har ta yi wa annabi ta mar a matan aure ta masa, Allah ce ni kuma na daura auren, na buga stamp. Ba a jiran sadaki, ba a jiran ko wannan doka, kai kadai ne wa khalisatan laka min dunil mu'minin. Ba liman, ba na'ibi, ba wanda aka ba wannan daman kowaye, annabi kadai Allah ya wannan gata. Cewa ko yau mace tace ta ba da kanta manzo Allah, ya ce ya yadda, Allah ce ni kuma na daura aure daga sama. Har sai da Aisha tace da ina kishi mace ta ce ta ba da kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da wannan aya ta sauka sai na ce kai ya Rasulullahi, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka. Wallahi ni Ubangiji kaman cigiya ma yake ne kan so ne kawai sai ya maka. Da an ce ba za mana kishiya ba, to yanzu kuma zai ce ya soke garma a takura ka an kai. Ba wannan kadai ba ma, kad alimna ma farna alayhi fi azwajihim da kai la kula ka doka Allah gobara turji man tasha minuna wa tu'wi ilayka man tasha. A matan auren ma, wacce duk kaga dama kana iya dakatar da ita, ba ka kuma sake ta ba. Wa tu'wi ilayka, ka jawo wanda kake so kuma kusa da kai. Wacce da ka dakatar din ma, ba man gaita mimman azalta fala juna alayki. Wacce ka dakatar ma kana iya fasa ka sake dawo da ita ya Rasulullahi. Wannan Allah ce ni na faɗa, a gane wahayi ne, ba kai ke magana ba, ni ke magana, in ji Allah. Zalika adna a menene an takarra ayunuhunna fala yahzanna wa yardaina bima atita kullun. Wannan na yi ne dan a san bayani na ne, ba naka ba, dan wato ran su yayi daɗi, su ji daɗi a ran su wannan hukunci nawa ne, ni ne yanke hukunci, in ji Allah. Annabi kaɗai Allah ya wannan gata, sallallahu alaihi wasallam. To haka ya zauna. Kuma abin da yake faruwa a gidan aure, wanda watakila shine nan angwaye da amare za su samu, musamman shi ango, wajen haƙuri da zamantakewa. Ko da yake wannan darasin wajen haƙuri, misali wajen haƙuri da mata, hikimar annabi in ya zo aure ba zai auri masumai irinsa ba. Shi da in ya auri masumai ba darussan da za mu koya. Amma ya aure a cikin gidan al'umma, su masa irin halayen mata, sai mu jira ya zai yi. Abin da ya shine karatu, sai mu ɗauka. Amma ya auri masu mai da su, ai babu koyi a ciki. An ce mu yi koyi da mala'iku ne, ai babu koyi tsakaninmu da mala'iku akan me? Ba alaka. Ana ganewa? Amma sai ya auro daga gidajen mutane akwai bashariya tare da su. Misali zaka ga munan ƙasar Hausa, sautari magidanci zai ce, "A to ya kuna ɗaga murya a gabana, ina mai gida?" To kaga da ya yi karatu zai san mai gidan duniya da lahira, shugaban dukkan halitta duk gaba ɗaya, yana zaune ana ɗaga murya a kansa, yana shiru, alaihi salatu wassalam, yana ji, ana ji. Wata rana yana wajen sai da Aisha, to sai ya zama gidan ta yi gidan ka in mata huɗu ne, in ka lura za ka ga ɗaya ta fi shakuwa da ɗaya, ko da ba a shiri sosai, ɗayan kuma ita sai ta fi shakuwa da ɗaya. Sai kaga an yi group gida biyu nan, dole ne da wuya guda uku su tare wa ɗayan, ba ɗaya ta zama ta musamman ba. Amma yawanci biyu ke tarewa su haɗe, biyu ma su tare, sai dai wancan ɗin ta razana su fiye da kima, sai uku su haɗe wa ɗaya. To irin wannan grouping an yi har gidan manzon Allah, saboda mu koya a matsayin mu na mazaje ya za mu yi ta'amul da irin wannan. Misali, a ɓangaren sai da Aisha, a kan ɗinta akwai sai da Hafsa, ana ji, da sauransu. Ɓangaren ɗaya ɓangaren kuma sai da Zainab bintu Jahsh take jagoranta, akwai sai da Ummu Salma tana ciki ta ɗaya ɓangaren da ire-iren su. To wannan ɓangare biyu, sai wannan ɓangaren na sai da Zainab bintu Jahsh, wata rana yana gidan sai da Aisha ɗakin ta, sai suka tura wai aje a kai ƙara, suna da ƙara ƙorafi. Wa za mu tura? Suka ce Fadima ke za ki ji.
Tunda ke ce yarsa kuma ke yafi so, ki kai korafin mu wajen babanki. Ta ce kwasa ni? Ta ce ai ina ce a matsayin mu muna da haƙƙi ma aike ki. To ki je. Ta je ta ce ya Rasulullahi. Ya ce menene? Ta ce ya rasu, ka san in ta zo tana shigowa miƙewa yake, sai ya kama ta ya sumbaci goshin, sai ajiye ta kusa da shi. Wanda da wuya ka ga Bahaushe yana koyi da wannan sunna. Ta yi a Balarabe ma akwai da yawa wanda Annabi ke yi shi ma bai iya koyi da wanda Bahaushe nan kuma shi ya fi irin su kulan nan, su tsari da sauransu. Za ga Bahaushe ya fi kowa ana musurai da sauransu. Wannan kuma shi ne sunna, kuma za ga Balarabe bai iya wannan. Ana ganewa ai kamar raba aka yi ko ya zaɓi wanda fi yawa ya ci. Ya ake ta kusa da shi, ya ce me ya faru? Sai ta ce matanka suka turo ni korafi kan yar Abu Quhafa, wato Aisha. Sai ce amma ke ko na ɗauka ke baki da ɓangare, inda nake ai nan kike. Ta ce eh haka ne. To shine sai da ta koma sai ta ce aka suka ce ya an yi nasara? Ta ce a don Allah kar ku ƙara sa ni cikin yin wannan, in kuna da ƙorafi don Allah ku tashi ku je da kanku, ni kan bai kamata in ɗau ɓangare ba. To sai da Zainabu da take jagorantar ɓangaren ka sai ta zo da wata alfarma ɗaya, ita yar goggon manzan Allah ne. Ka auri mata ko nawa ne a gidanka, a samu ɗaya a cikin su yar goggon ka ne, ka ga bambanci, ka ga yadda ta riƙa goranta musu ta su masaurara misali. Ana ganewa dole ne za ta ji a jikin da ko ta da haƙƙi ta ji hakan ba laifi ba ne. To shi zai bintu Jahsh Annabi bai kwaɓe ta ba dan tana jin wannan. Shi yasa ita kai take da Aisha, in ka karanta hadisin da yake ruwayan Bukhari da Muslim da dukkan ashabu sunani, akwai inda Aisha take cewa wahiyal lati tusamini inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zainab bintu Jahsh ita take kunnen doki da ni a gaban manzon Allah, ba matansa ko ɗaya da ta yi ta yi kunnen doki da ni sai ita, saboda kaga ita yar goggonsa ne kuma ta shahara da kyau da sauransu. Sai da ta zo tunda sako ya isa bari zuwa da kai ya fi sako ko, tana zuwa ta samu Aisha nan ta kazan mata ta fara magana surfi, abin da ban son ce tana surfe ta ba a faɗin haka ba, iyayenmu ne, amma inda take shiga ba nan take fita ba. Aisha tana shiru sai ta kalli fuska Annabi, ita bata manta dangantakanta da Annabi ba, da haka ba ta so ta amsa saboda me dangantakanta da mai gidan. Amma tana kallon fuskar mai sai ta ga kai mai gidan ma fa yanzu bai iya ce ta amsa ba fa, alama a fuskar. Sai ta tashi ita ma ta hauta ta surfa ta surfa har sai da ta yi shiru. Kawai sai ya murmushi ya ce inna Aisha, inna bintu Abi Bakar. Aisha kenan tana Abubakar. Shi kenan murmushi, magana ya kare. So to an yi waɗannan ba wai don mu karanta mu ji ba su kai ba fa, a'a manya ne, uwayen dukkan duniyan nan ne da kowa. A'a suna koya mana ne, da ba su koyar mu ba mu da karatun koya a gidan, a gane hikimar. To shine kuma kaga an yi a gaban mai gida, an yi abinci, wata ta yi abinci baya ɗakinta, yana ɗakin ɗayan, sai da Aisha ne sai ta turo akushi da abincin, ta tashi da ta naushi akushin sai da ta fasa abincin ya zube a gaban Annabi aka yi wannan naushin. Kaga kai sai kaga kaman tun da ba ku ganin girma na a matsayina na duk kowa ce take gidansu sai na neme ku. A ba haka Annabi ba, bai fatattake su gidansu ba. Sai mu nema ya Annabi yayi fatattakan su, ya ce ku je gida tunda ku ba ku san girma ba, kuna girma ba ku san kun girma ba, kuna girma kuna shiga dawa. Annabi duk bai ce wannan. Sai kawai ya zama alƙali a lokacin. Alƙasa bil qasa wa ta'am bil ta'am, a biya akushin da aka fasa, a biya abincin da aka zubar, shi kenan. Aka ci gaba da zama, ba wacce ta tafi gida. Ana ganewa kai hatta irin dabarar nan da hikimomi na mata ba, sun yadda manzon Allah ne, sun yadda Allah na magana da shi, wallahi sun fi kowa imani. Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Amma a haka hikimar nan da mata ba a raba su da shi. A al'adansa in ya shigo gida, jama'a masu madahu da Allah kuma na haƙuri, zan samu wurin tsayawa kar in ja ku da nisa. Ana ji kuwa a al'adansa in ya shigo gida, da Allah mu koyi wannan al'ada, ba hakin ta ake so su gaishe shi ana a samu wani ana an gaishe ka mai gida yana amsa da kyar ba, a'a. Kar ba za su ce na ana ji yana cin magani su zube a gabansa, su ba bayan sa ba ko ba ma yana amsawa da kyar. A'a, shi ke zuwa ɗakuna yana gaishe su ɗaya bayan ɗaya, haka ya saba. Jama'a, Annabi malami ne, wallahi Annabi shugaba ne, Annabi akwai daɗi.
Na sha ga in kana karanta sunna annabi, don Allah ka daina mata karatun mai wai kana ku, a'a, ka mata karatun maulidi. Eh, lokacin da ka buɗe Bukhari da Muslim, karatun cewa annabin nan wanda na fi so ba shine ake ban labarin sa ba, zaka ji da shauki kake karantawa. Yan uwa, zai bi daki daki ya gaida kowace, ya gaya ta kwana ta wuni, sai ya gama sai ya kare da ɗakin mai abinci, tunda nan ne zai kwana. To wannan biyawa da suka yi mata, ka san ba wanda ya kai mata observation, sun fi kowa observing. Su gano a lissafin suka gano akwai wani ɗaki a ciki in ya shiga ya fi daɗewa. Sai suka sa matakan tsaro a binciko a gano da wuri. Sai a gano a zuma ce ake bashi yana sha. Shi kuma yana son shan zuma, sallallahu alaihi wasallam. Yana ce abin da yake son sha zuma, zuma mai kyau. Ana ji da ya bincika ya gano, sai suka shawara wai shi ya za mu raba shi da zuma nan ne. Ka san mata farko su gano me matsala, da sun gano to maganin ta ko ba zai wahala ba. Tunda sun gano zuma ce ba komai, ai ta kwana gidan sauƙi, sa raba shi da zuma a natse. Ya zani sai kunga in ya zo ɗakin ki gobe bayan ya sha zuman, amma fa sai in ya fito ɗakin mai zuman, da ya shigo wajen ki kice wallahi kina jin karnin magafir. Magafir wani itace ne, wasu yayin itace ne, ana ji in an ci su suna da karni haka. Sai ya Rasulullah, ina jin karnin magafir, ka ci magafir ne? Amsa zai ce ban ci ba. Sai ce a zuma kawai na sha ɗakin Zainabu. Ke oh, to wataƙila ko 'ya'yan kudajen zuman suna hawa bishiyar magafir sun ci ɗan itace ne. Ka ji fa, ka san mata hikimar ta ƙure ko? Don Allah ka da aka haɗa magafir da zuma, wai kudan zuman ne garin kwaɗayi suke zuwa su itacen magafir. Ana gane wa uwa har akaltar magafir. Shi kenan ya shiga ɗakin wannan ta tambaya magafir, ya kuma a'a, ya abun ana samun consistency, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, abin da ta wancan ma ta faɗa, a'a. Sai ce kai, tun da haka ne da yanzu na daina shan zuman nan ma, na haramta wa kaina. Dan Allah ka ga annabi yadda yake mujarati da su, yadda suka ja din haka ake tafiya, wai su ja aje. Yana fa magana da Allah, ya fa san hikima ne, amma sai ce su ja aje a haka. Nan zai soko a mustawa na bashariya ne, dan shi malamin mu ne, mu ba ma magana da Allah. Tunda mu ake koyawa zai yi behaving kamar yadda kowane wanda bai magana da Allah yake yi. Sai yake tunda haka ne da Allah in ka ne a zaka yi, kai ka ji ai na to shi ma bari ya koya ma hakan zai. To daga yau ma na daina shan zuma. Allah ya ajiye wannan yana jira a karo wani. Wata rana har yanzu sai da Hafsa ya saba in an yi sallar la'asar yakan shigo gida ya kwanta ya dan huta kafin magariba. Wallahi tun muna ƙanana, ga ƴan uwana nan duka tambaye su shaida, mun haddace duk bayan la'asar shi yakan shiga gida ya kwanta. Ba mu taɓa sanin sunna ba ne sai ran da karatun mai iso nan. Au, ashe tun haka baba yake. Kuma ba shi ba wani ne sunnar kaɗai ba, sunnoni barkace da yawa za ka samu shi na aikata su baka sani ba. Sai ran da ka su haɓa tun muna yara haka baba yake yi, haka shi yake. To shi kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo yadda ya saba, sai da Hafsa ta ba ya Rasulullahi zan je in duba iyayena in gaishe. Sai ce shi kenan je ki gaishe su. Bayan yana cikin ɗaki sai da Mariya ta shigo, bintu Shaguna. Suna cikin ɗaki, ta kuma ta dawo daga unguwa, sai ta ga takalman sai da Mariya a ƙofar ɗakin. Da ta gani bata shiga ba, sai ta zauna a ƙofar ɗakin ta fashe da kuka. Da sai da Mariya ta fito, sai ya ce ta shigo. Ta shigo, ce menene? Ita wallahi ita bata ji daɗin haka ba, wato dai an bari dama ta je unguwa. Ita wata tambaya ba, amma sai ta ce dama an mata yi ta je unguwa ne kawai saboda wato dama. Wato wannan ba abu ne, wato karatu ne ilimin nake so mu zare. Kar ka zo gidanka ka ga wai yanzu dan Allah ni din hannu zaki zarga ki ce wai da ba ke je nan da masumi ba ke yi, wanda ita ma ta tabbatar ba za a yi haka ba, amma mace ce mata uzuri. Wata ran sai da Aisha ta yi maganan kishi, wallahi annabi sai ce wai ha kai to wallahi inda za ta iya ba za ta yi ba. Ka san sai da Aisha ta taɓa roƙo a kanta mutuwa saboda zafin kishi, wai kar annabi ya zo ta furta magana mara daɗi. Kan na wuce nan da Allah kuma uzuri zan dawo, ban manta inda na tsaya ba. Ya tafi jihadi wata rana da sai da Aisha da Hafsa. To ya saba in yamma ta yi almuru zai hau doki tare da sai da Aisha su kewaya su je su dawo. Sai wata rana kasa Hafsa ta girme ta, sai ta mata hikima irin na shekaru, Da Allah ki dan ara mu yau mu yi canjin dawakai, dan canji na kwana ɗaya. Amma damuwa ba inda yan ba ina ki yi kenan. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ga doki ya ɗauka Aisha ne kai, sai kai suka tafi kai doki kuma ya kada a ko ni na ga annabi ba zan bi ba, barantana dokin da ya ga annabi wannan abu ne zan bi. Ana ji doki sai suka bi suka tafi. Aisha abun ya kona mata rai wallahi. Da annabi ya dawo addu'a take, ya rabbi sallit alayya aqraba min abin nan min aqaribika. Allah ka sallada mun wani kunama da zai sare ni in mutu kafin annabi ya karo so, don kada ma yazo in faɗi magana marar daɗi. Ga girma annabi, ga zafin kishi, ya zace mana jin wannan abubuwa biyu. To gara yi addu'ar mutuwa, haramun ne roƙon mutuwa bai don ta roƙi sara ne. Amma annabi ya iso. Ana ji da yake annabi magani ne, annabi ruqiya ne. Yan uwa mu koma can. Sai da Hafsa take ita damun wallahi ba ta je unguwa kaza da kaza, ita ba ta yi da ta koka da abin ya kasan babban mutum barantana ko manzo Allah wanda fi kowa girma. Sai ce na lura kamar Mariyan nan kuna tada hankali a kanta, daga yau ma na haramta wa kaina ita, amma alkawari kake ga kowa. Shikenan ki yadda ya ki yadda ba ka ga kowa ba zan ga kowa ba. Shikenan yana fita, daman windo ya raba ɗakin su da Aisha, sai ta kwankwasa mata windo, ai bishi. Ya ce goro menene? Ya ce mai gida ya ce ba shi ba ita, daman ta san wace ce. Da Allah ki wallahi ya ce daga yau ba shi ba ita, amma fa ya ce karin gaya kuwa ke ma baki bar magana da ne. Shikenan to kana yi da mai magana da Allah, sai ga wahayi surori biyu a jere, kowanne aya 12, suratul talaqi da suratul tahrim a jere a guje. Kai daga ganin surorin na a jere madaniyai, ka san yadda ka san saukan marka marka na ruwa suka sauko, wannan tana sauka wannan in ka lura da suratul talaqi yanzu kaya kad anzalallahu ilaikum zikran, sai ce rasulan rasulan fa kaman badali ne na zikran, annabi ma kace kaman daga sama aka saukan mana shi. Rasulan yatu alaikum ayatullahi mubayyinatin, za a ja annabi ne mutuharrim. Surar ba ta wata muqaddima ba, da tambaya ta fara. Lima tuharrimu ma ta game da zuma, ta game da mariya. Ma ahallallahu laka, dan me ka haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka ya Rasulullahi? Ta tage mas dan dai kana so ka dada dawa matanka. Wallahi gabar kar faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum huwal alimul. Allah ya riga ya faɗi hukuncin yadda za a warware rantsuwa, ma'ana fa kafaratu idan ma shi masakin sai bakin alaikum aw kisatu aw ta'iru raqaba kuma da jimsa sa ta ayyam. Da ka yi kai kafarar rantsuwa ka koma kan zumanka, ka koma kuma kan mariya. To sai aka ɗauko labarin, an gama da zuba da wannan ko da za a ɗauko labarin wannan na sai da Hafsa. Wa iz asarra nabi'u, dan Allah kana jin da wanda ya girma a wurin Allah ko da lasika yi magana Allah ya maimaita magana, kai ka isa ba ga shi muna ta yi lasika ka ji Allah ya ce wani abu ya taɓa maimaita abin da muka ce, ko wani liman ya ce, ko na'ibi, ko limamin harami ko haramaini. Amma annabi sirri a ɗaki daga shi sai iyali, ya zama kullum an yi sallan tarawih sai an biya sallan ashan limamin Makka da Madina ala sika ga yana gyara murya wa iza asarra nabi asarra kuma ala sika in ba na annabi ba sirri ma. Wa iza asarra nabi ila ba'di azwaji tunano wai annabin ake gayawa, amma shi ma sai aka ajiye annabi a gefe, aka ajiye wanda ake gaya a gefe. Ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da babban annabin nan ke sirri da matarsa, kuma annabi ne babban annabi yake magana na sirri da matarsa, yake kar a gaya wa kowa. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta bawa da labarin ma Aisha kenan, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana masa ta fa faɗi sirrin nan fa. Sai ya kira ta yace sirrin nan fa kin faɗa. To ka san babban mutum bai bibiyan magana ɗai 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 ɗai, zai fi gaya maka muhimman lamura da zaka gane ragowar ma ya ƙi faɗa ne kawai, amma ya sani shine arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. To falamma nabbaha, da ya gaya mata, ka san in dai kai sirri da mace ta faɗa ka kalubalance ta, ka san tambayan farko, man an ba aka haza, wa ya gaya ma na faɗa? Dan Allah yau duk mai mata cikin mai gwada, ko da sirrin ƙarya ne ka je kai da ita. Don Allah ku gwada, don ku san Qur'ani yayi mu'jiza.
Washe gari kuma ka ce mata na faji bakin faɗi sirrin nan, ko da ƙarya ko bata faɗan ba. Ka san tambayan farko, man an ba aka haza? Haka Hafsa ta tambaya, wa ya gaya ma na faɗa? Ta fi san ta faɗa. Ka san mata akwai ƙarfin hali ko? Wannan shugaban halitta ne ba. Sai shi kuma ya ce na baniyal alimul khabir. Eh, ga wanda ya gaya, ga wanda ya gaya na baniyal alimul, wanda ya fi kowa sani. Ka san khibra ya fi ilimi, dan khibra sanin ciki da waje ne, akwai experiment a ciki. Ilimi kuma sani ne. Alimul khabir shi wala yunabbiuka bi zai mislu alimin ba, mislu khabir. Fas'al bi arrahman, fas'al bi bace aliman ba, khabiran, wanda yake da khibra. Nabbani al-alimul khabir. Amma in ta tuba ila Allah fa kasa garwa wa ta zara da ke da wannan kika ga wanke ke da Aisha ita kaga sun fi kenan. Ibnu Abbas a hadisin Bukhari, Kitabul Ilmi, Ibnu Abbas ya ce na shekara guda ina so in tambayi Umar su wane ne wa in tazahara alai, wallahi kurjinin Umar ya hana ni. Sai wata ran na zo zuwa marwa alola, sai na tara himma nace ranka dai ina tambaya ce me manin la tayin tazahara ala rasulillah. Sai ki ajaban laka Ibn Abbas, mamaki ga da Abbas, baka san su ba, Aisha da Hafsa ne. Kaga hadda yasa a cikin mai faɗa. Ana ji wa inda zahara alai fa inna lahu huwa maulahu wa Jibril wa salihu wa malaika wa zalika. Sai dan haka don Allah in kai sirri da matanka ka ji ta faɗa, to wannan matar ta yi belin kowace mata. Tunda kaga matar manzon Allah ce, uwar mumine ce, amma da haka lokacin ce wawa ya gaya maka ma na faɗa ne tukunna, kuma wallahi tambayar kowace mace ya aka yi kasan na faɗa. To wannan ya nuna mana iya haddin ma da za mu tsaya ko sirri za mu yi da matan musan wanda ba ma so a ji ne ba za mu gaya musu ba misali. Ana gane wannan? Wanda ba kuma hujja ne mata su yi ta faɗin sirrorin mazajen su ba, haramun ne. Ana gane wannan? Wannan su uwaye ne, ba su da alƙalami a kansu. Matan manzon Allah sun wuce darajar kowa, uwayen muminai ne. Allah bai taɓa kiran matan wani annabi uwayen muminan zamanin wancan annabi ba. In ka ce mata annabi Nuhu an taɓa kiranta uwar muminai ne? Tunda kafira ce. Mata annabi Nuhu an taɓa kiranta uwar muminai? Wannan fa uwayen muminai ba za a ba su wannan darajar. Kuma a mushafin Ubay ibn Ka'ab da ya rubuta annabiyu aula bil mu'minina sun wa zawjin matu, sai a baka ya rubuta wa huwa Abul lahu, rawaito a wurin manzon Allah, annabi kuma ubansu ne, uban mu'minan ne. Cikin tafsiri ana sa irin wannan kira'a mudraja wanda aka idrajin ma'ana, wato tafsiri a cikin karatu, amma ba a sallah da shi, ba a darasu da shi. Ɗan uwa, wannan yana nuna mana yadda annabi ya gudanar da rayuwarsa cikin iyali, saboda ya zama mana izna, ya zama mana abin koyi. Shi yasa su mata da annabi ya ce a hadisi aksirna min al-istighfar fa inni ra'aytukunna aksara ahli an-nari. Qulna lima lima ya rasulullah? Qala likufrihinna. Wa hal yakfurna billah? Qala yakfurna al-ashir. Falam ara min naqisati dinin wa aqlin aglaba li zilubbi minhunna. A yake cewa alai auka makalin maza mana yake cewa mata ku yawaita istighfari, na ga a wuta kun fi kowa yawa. Suka ce Rasulullahi, me yasa? Ci saboda butulcin ku. In mace ta zauna da miji shekara da shekaru yana mata alheri, ran da ya mata ba ta mata ce tun da kake a duniya ga ka ga abu mai ka tawo mu, sai ka rasa wanne a ciki zaka faɗa, sai dai kai shiru. Wata rana sarkin musulmi, sarkin duk duniya fa, a zamanin Banu Abbas aka ce sarkin musulmi sarkin duk duniya ne, wato Muhammadu Mahdi, ana ji, dan Abu Ja'far Mansur, matarsa Khaizaran, an kawo wani diamond ya fi komi tsada a Baitul Mali, saboda son ta ya ce ya bata. Wallahi bai fito ɗaki sai da ta shaƙe shi, wai ran ta ya ɓaci, wai ka gaya mun tun da uwarka ta tun da nake da kai ne ka tara mu. Kawai sai dube ta yi dariya sai murmushi. To ka san suna da kiba da tsawo, in mangaje ta zai iya yanzu nan sai da ɗauki gawa, haka halittar su yake. Amma kawai sai ya dariya, sai ya fito sabo ya ce waziri, ya ce ranka da ce ba ta masa a hankali. Ya ce me ya faru? Ya ce ka dai tuna kai ya ce ranka da ni na san kai sara wanda ku yanganka ne ka yantar da ita, kamar da ita matarka, har kamar da ƴaƴanta, ɗaya mai jiran gado, kaninsa kuma mai jiran gadonsa, wato Musa Hadi da Haruna Rashid. Yace to ka san me ta mun yanzu? Shaƙe ni ta ce wai tun da uwata ta haife ni in na isa in faɗi me na taɓa mata. Ka san da nan dube ta yana tuna ran da na ganta a kasuwa. Da.
Da ina yin zaɓen wani ma ba ita ba, amma ina zaɓo ta. Wannan zan tuna ko kuma da tace in mai da ɗanta mai jiran gado, ɗan cikin ta, ga sauran ƴaƴana fa. Haka na hana su, nace to ɗanta Musa Hadi shine mai jiran gado. Tace bai isa ba, ka sa ƙaninsa ya jira shi shi ma. Ɗana Haruna Rashid nace shi ma na sa, wai amma duk da haka wai in faɗi mai na ta mata. Kawai sai dai dariya da fito. To shi ne annabi ya ce wannan dalilin, sai ya ce ban taɓa ganin halittu masu tawayan hankali da tawayan addini, sannan kuma waɗanda suka fi galaba ga wanda fi kowa hankali ne kaifin hankali irin mata ba. Sai suka ce wa ma nuqsanu dinina ya rasulullah, me tawayan mu na addini? Yace alam tamkus ida kunna al ayyama wal layali la tusalli? Qulna bala ya rasulullah. Ba ɗayan ku takan zauna kwanaki da darare ba ta sallah ba ta azumi saboda haila? Tace eh. Tace wannan shine nuqsanud din. Mu ma nuqsanu aqlina? Ce alaysa shahadatu ida kunna nisfa shahadati rajul, ashe shaidan ɗayan ku ba shine rabin shaidan namiji? Suka ce haka ne. Ce wa zalika min nuqsani aqlikum, saboda tawayan hankalinku. To amma mu ke cin moriyan tawayan hankalin da tawayan addini. Tawayan addini na haila zai ba su dama mahaifa ta wanke ta tsaftace don ta ɗauki sabon ɗa. Ana ji? Tawayan hankali kuma da mace mai hankali irin namiji ne, wallahi ba ɗan namiji da zai girma. Kan ya girma ta halaka shi, ta kashe shi. Ba yadda za a yaro ya ma kuka kana namiji iri na mai hankali, ka daure ka bashi ruwan sha ya ce bijire, ya ce ba ruwan yake so ba. Ka bashi abinci ya tumbure, ka masa bibita ya jefar da mafifitin, ka masa rawa tun kana yi kana har kana yi kana kuka, yaro ya ce bai gamsu ba, ka ci gaba da rawa, ai ya mai da kai mahaukaci kenan. Za ka iya da gani kuma mahaukata biyu kenan. Amma ita ba za ta yi ta musa rawan har shekara 2, ba kwana 2 ba, shekara 2 za ta yi tana jijjiga shi suna rawa tare, dan mai hankalin nata kusa yake da nashi. To sai a daɗe ana rawa ana tare dan ana cikin da'ira guda ne. Amma ga da ganin wurgar ta dan banza ka kace in ka gama kukan ka je ka same ni matsiyaci. Me kace so, me kace so in ma ban ma ba? Saboda hankali ba zai bari ba, za ka yi haƙuri da shi ba, hankali ba zai bari ba. To hikiman tawayan hankalin kenan dan a raine mu mu samu mu girma. Wallahi da ta da hankali kashe mu za ta yi. Ka ita mata hauka, ka mata wannan, ta yi kuka, ta maka bibita, kamar ita mahaukaciya. To da ba dawo mahaukaciyar ba ta ai ka shiga uku. Da Allah ku yi haƙuri, ba na ce mahaukata ba ne, amma tawayan hankalin da annabi ya faɗa. Yau kuwa kaga sai mu gode wa Allah. Sannan kuma wallahi da suna da hankalin su irin na maza ne, kai baka isa ka killace su a gida ka ce ba su ba. Ka samu yaran ka yin shekara 15 biyar ka ce saura wani fita ba izini na ku gani. Za ka samu ɗaya, wallahi ka saka tanga ta ga ruwan su haye su fita. Yara maza wallahi ta ga ruwan su fita. Za ka zo ka buɗe gidanka yadda ka kulle. Amma uwayensu ba suna cikin gida, a'a ban tambaye shi ba, ba zan fita ba. Sai da shekara 40 ba ta fita ko ina ba sai da izini, saboda hankalin yana iya jure zama a wannan tsakar gidan. To wannan mu gode wa Allah, Allah ya musu albarka, Allah ya sa auren ya albarka su a fiya na gari ma da ta Qur'ani masu ɗaukaka addini da ɗariƙa da faida albarka na sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu alaihi wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum. Abubuwan na ɗan ja lokaci sai a yi haƙuri. Salamu alaikum.